طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayaka jama'a masu kallon wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun fara bayani ne akan tarihin ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai guda 10 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi musu bishara da gidan aljanna tun suna duniya. Wannan sahabi shine Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn Jarrah. A cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muke bayanin irin wato gudunmawa da wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar ga wannan addini na musulunci. Mun gabatar da cewa Abu Ubaida ibn Jarrah yana daga cikin sahabban da suka halarci yaƙin Badar, wanda yaƙin Badar ya faru ne a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kusan shine yaƙi na farko da aka fara gwabzawa tsakanin rundunar musulunci da ta kafirci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Abu Ubaida ibn Jarrah ya halarci yaƙin Uhudu, wanda shine yaƙi na biyu bayan yaƙin Badar. Kuma yaƙin Uhudu ya kasance ne sakamakon abin da ya faru a yaƙin Badar na wato cin galaba da aka yi akan mushrikan Makka, wanda abin ya musu zafi, ya musu ciwo, suka sha alwashin sai sun ɗauki fansa akan wannan al'amari. Da shekara ta zagayo, shekara ta uku kenan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka garzayo zuwa garin Madina domin su zo su ɗauki fansa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi. Mun yi bayanin irin wato rawa da Abu Ubaida ya taka a wannan yaƙi na Uhudu, domin yana daga cikin waɗanda suka fafata. Domin wannan sahabi Abu Ubaida ya kasance jarumi ne, sadauki, baya shakkan kutsawa cikin kowace irin runduna. Saboda haka ya taka rawar gani, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi a wannan yaƙi na Uhudu. Kuma kamar yadda muka gabatar, yana daga cikin waɗanda suka tabbatu, suka tsaya, suka ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da akalan yaƙin Uhudu ta juya akan musulmai. Kusan mushrikai suka danno kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyyar ƙoƙarin halaka shi. Abu Ubaida yana daga cikin tsirarin sahabbai, kusan ana cewa ba su wuce mutum 14 ba, waɗanda suka tsaya suka ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan yaƙi an cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai ga cewa an ji mishi rauni a kai, jini ya zuba, an karya mishi haƙorin shi na gaba, an ji mishi rauni har sai da ya kai ga wani yanki na ƙarfen da yake jikin silken da ya sanya ya shiga kumatin shi, ya huda cikin kumatin shi mai tsarki mai daraja. Abu Ubaida ibn Jarrah ganin wannan yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, hankalin shi ya tashi, ya kasa haƙuri, ya kawo ɗauki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin ƙoƙarin cire wannan ƙarfe da ya shiga kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki, har ya kai ga rasa haƙoran shi guda biyu na gaba, domin ya sanya bakin shi ne ya cizge wannan ƙarafa da suka makale suka shiga cikin kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sanadiyyar karyewan haƙoran shi na gaba. Shi yasa a cikin sifofin shi ana siffanta shi da cewa yana da karyayyin haƙora na gaba, kuma ana siffanta shi da cewa wannan karyewan haƙorin sai ya zama ado a gare shi, har ana cewa ba a taɓa ganin wani mutum mai karyayyin haƙoran gaba ba da wannan abin ya yi mishi kyau irin Abu Ubaida ibn Jarrah, saboda ya yi haka ne wurin ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin gudunmawa da Abu Ubaida ibn Jarrah Ya bayar. Daga ciki ƙari akan abin da ya gabata shine Abu Ubaida ibn Jarrah yana daga cikin jagororin da suka buɗe garin Sham a zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, domin bayan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kammala yaƙin mutanen da suka yi ridda suka fita daga addinin Musulunci, abu na gaba da ya ɗora da shi shine buɗe garin Sham. Yankin Sham a halin yanzu ya haɗa abin da ya shafi garin Jordan da Syria da Philistine da kuma Lebanon. Waɗannan garuruwa kusan su ne ake kira yankin Sham a wannan lokaci. A lokacin yankin Sham yana ƙarƙashin mulkin daular Rumawa. Abubakar Siddiq ya naɗa jagorori da kwamandoji da ya tura su domin buɗe wannan gari na Sham domin isar da da'awa ta addinin Musulunci. Saboda haka Abu Ubaida yana ɗaya daga cikin waɗannan kwamandoji da Abubakar Siddiq ya naɗa ya tura su domin buɗe wannan gari na Sham. An tura shi zuwa garin da ake kiran shi Hims. Wannan gari yana nan har yanzu a cikin garin Syria. Abu Ubaida ya ba da ƙwaƙƙwarar gudunmawa, ya kuma taka rawar gani wurin buɗe wannan ainihin yanki na Sham. Baya ga haka, daga cikin irin abin da ake ambatowa na irin gwagwarmaya da Abu Ubaida ibn Jarrah ya yi shine abin da ya faru a yaƙin da aka fi sani da yaƙin Yarmouk, wanda yaƙi ne shahararre da ya gudana wurin buɗe garin Sham tsakanin rundunar musulmai da kuma rundunar daular Rumawa. Abu Ubaida yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa mai ƙarfi wurin buɗe, wurin cin wato nasarar musulmai a wannan yaƙi na Al-Yarmouk. Abu Ubaida ibn Jarrah ana siffanta shi da kyawun halaye, domin mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a, mutum ne da ya siffanta da haƙuri da kuma sauƙin kai, mutum ne mai tawalu'u da ƙanƙan da kai. A kaɗan daga cikin abin da yake nuna mana irin kyawun hali da kuma tawalu'u da ƙanƙan da kai na wannan sahabi mai daraja Abu Ubaida ibn Jarrah shine wani abu da ya faru a lokacin da ainihin aka tura shi zuwa garin Sham. Wannan ya faru tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, ba garin Sham ba, tun a lokacin da aka yi yaƙin da ake kira Ghazwatu Zati Salasil, tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Amr ibn al-As a matsayin komanda na wannan yaƙi. Daga baya Amr ibn al-As ya ji tsoron wato kada a ci galaba a kan shi da shi da sauran abokan a tafiyar shi a wannan yaƙi. Ya nemi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo musu da ƙarin sojoji da za su ƙarfafa su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wasu daga cikin manya-manyan muhajirai na sahabban shi irin su Abubakar Siddiq da Umar ibn al-Khattab da sauran manyan muhajirai. Ya naɗa Abu Ubaida ibn al-Jarrah a matsayin jagoran wannan tawaga da za su kai ɗauki ga Amr ibn al-As a wannan yaƙi na Ghazwatu Zati Salasil. A lokacin da Abu Ubaida da sauran sahabbai da yake jagoranta suka isa zuwa ga Amr ibn al-As, sai Amr ibn al-As ya bayyana mashi cewa shi ne jagora, domin su an aiko su ne a matsayin su kawo mashi ɗauki, don haka shi zai ci gaba da zama jagora a wannan yaƙi. Abu Ubaida nan take ya sallama mishi, duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗo shi tare da manya-manyan muhajirai irin su Abubakar da Umar, amma wannan bai ruɗe shi ba saboda sauƙin halin shi da sauƙin kan shi. Nan take sallama ma Amr ibn al-As a ragamar wannan jagoranci, saboda shi mutum ne mai sauƙin kai kuma mutum ne da duniya ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. A wannan sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah mutum ne da ya shahara da ainihin zuhudu da gudun duniya. Yana daga cikin abin da ake hakaitowa na zuhudin shi da gudun duniyar shi a abin da ya faru a lokacin da Sayyidina Umar ibn Khattab ya ziyarci garin Sham bayan musulmai sun ci nasarar buɗe wannan gari. A lokacin da ya ziyarci garin Sham, kafin ya ƙarasa cikin gari, manyan kwamandojin a rundunar musulmai sun fito sun tarbe shi a bakin gari. Da suka iso sai ya tambaye su ina Abu Ubaida ibn Jarrah, sai aka ce ai yana nan tafe. Da ya iso yana zuwa sai gashi ya taho akan wata taguwa Wadda an mata linzami da igiya, ma'ana babu wani alaman da yake nuna cewa shi wani jagora ne a cikin mutane, saboda mutum ne mai zuhudu da gudun duniya. Haka a lokacin da Sayyidina Umar ibn Khattab ya kai mishi ziyara zuwa gidan shi a garin Sham, da ya shiga bai ga komi ba illa ɗan abin da ba a rasa ba na 'yan tarkace da mutum yake buƙata amfani da su a cikin gida, irin takobin shi da kuma silken shi da kwanukan cin abinci da sauran wasu 'yan tarkace 'yan kaɗan da ba su taka kara sun karya ba. Umar ibn Khattab ya yi mamakin wannan abu, har ya take tambayan Abu Ubaida, ina abincin da kuke ci, ina sauran kayayyakin buƙata na amfani na gida? Sai Abu Ubaida ya bashi ansa yake cewa, ya amiral mu'minin, hadha yuballighuna al-maqil, ma'ana dan wannan abin da muke da shi ya ishe mu ya kai mu zuwa ga gaci, saboda ba duniya ba ce a gaban shi. Aka ce Umar ibn Khattab radiyallahu anhu sai da ya kwalla a wannan mawqifi saboda irin zuhudu da gudun duniya da Abu Ubaida ya siffanta da shi. Domin duk da irin matsayin da yake da shi a wannan lokaci na kasantuwar shi jigo kuma jagora a wannan lokaci, yana da damar da zai mallaki gida na alfahari na a zo a gani, yana da damar da zai mallaki dukiya ya tara bayi da sauran kayan jin daɗi na rayuwar duniya, amma wannan bai sa ya yi haka ba, saboda mutum ne da duniya ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. Har Umar ibn Khattab yake cewa, kamar yadda ya zo a wasu rayoyi da malaman tarihi suke kawowa, yake cewa dukkan mu duniya sai da ta ɗan canza mu, sai Abu Ubaida ibn Jarrah shine duniya ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. Al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya zo daidai wannan gaba yake cewa, inna hadha wallahi lahuwa zuhud, yace lallai wannan shine zuhud na haƙiƙa. La zuhda man kana faqiran mu'dama, yace ba zuhudin mutumin da yake talaka ba, ba shi da abin da ma zai gudana duniya, asali ba shi da duniya ballantana ma ya guje ta. Amma Abu Ubaida shi duniyar ta tunkaro shi, ga ta nan ta biyo shi, amma haka ya guje mata, ya ƙaurace mata. Imam Zahabi ya ce wannan shine haƙiƙanin zuhudu, irin zuhudu na Abu Ubaida ibn Jarrah radiyallahu anhu. Wannan sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah yana da tarin falaloli da darajoji masu yawa. Kaɗan daga cikin falalolin shi da darajar shi da kuma matsayin shi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko daga ciki shine an mishi bishara da aljannatin yana duniya. Kamar yadda muka gabata, yana daga cikin waɗannan sahabbai guda 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da cewa 'yan aljanna ne tun suna duniya. Haka daga cikin falalar Abu Ubaida ibn Jarrah shine kasantuwar shi sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin matsayi bane, ba ƙaramin daraja bace mutum ya samu kanshi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda muka gabatar, babu wasu mutane da suka kai matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daraja da martaba bayan annabawa da manzanni alaihi musallam. Saboda haka mujarradin kasancewan shi sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ishe shi falala, ya ishe shi daraja. Baya ga haka, daga cikin daraja Abu Ubaida da kuma falalarsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mushi wata kyakkyawar shaida cewa shi mutum ne amintacce. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn Jarrah, cewa kowace al'umma tana da wani mutum wanda yake shine amintaccen cikinta, ma'ana kusan shine wanda ya fi shahara da amana a cikin wannan al'umma. To amintaccen wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abu Ubaida ibn Jarrah radiyallahu anhu. Haka irin wannan shahadar ta sake maimaituwa ga Abu Ubaida ibn Jarrah a cikin hadisin da har ila yau al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito a cikin as-Sahihain daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu cewa wata rana wasu mutane guda biyu sun zo daga wani yanki da ake kiran shi yankin Al-Bahrain.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Waɗannan mutane nasara ne, ma'ana kiristoci ne. Sun zo domin su ƙalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi abin da ake kira mubahala tsakaninsu da shi akan waye yake kan ƙarya tsakanin su da shi. Kamar da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari a cikin surata Ali Imran, ayatul mubahala. Suka zo domin su yi abin da ake kira da mubahala, shine tofin alatsi ne, ma'ana su yi ma junansu tofin alatsi na cewa duk wanda yake kan ƙarya a cikin su to Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tarwatsa al'amarin shi. Waɗannan mutane da suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su biyu, as-sayyid da kuma al-aqib, da suka fuskanci cewa lallai fa idan suka yadda aka yi wannan tofin alatsi ne tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za su wanye lafiya ba, domin duk wanda ya saki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi tofin alatsi ne, to ya shiga uku, ya lalace, al'amarin shi zai tarwatse baki ɗaya. Nan take ɗaya daga cikin su ya ma ɗan uwan shi ishara da cewa fa kada su yadda su yi kansu wannan ɗanyen hukunci. Suka sallama, suka miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi sulhu tsakanin shi da su, kuma suka yi alkawarin za su ba da wani yanki na dukiya a matsayin fansa ko kuma jizya. Amma suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haɗa su da wani mutum da yake amintacce, haƙiƙanin amintacce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai zan haɗa ku da wani mutum wanda yake amintacce, haƙiƙanin amintacce. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abu Ubaida ibn Jarrah da ya tashi ya bi waɗannan mutane zuwa garin su, ya je ya anso wannan abu da suka yi alkawari cewa za su bayar na dukiya. Abu Ubaida ya ɗauki wannan muhimma, ya ɗauki wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mishi, kuma ya isar da shi yadda ya kamata, domin shi mutum ne da ya siffantu da wannan sifa ta amana da kuma cika alkawari. Haka daga cikin falalar wannan sahabi mai daraja da kuma martabarsa shine abin da aka rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, cewa an tambaye ta, kamar yadda Shaqiq Ibnu Abdullahi ibnu Shaqiq ya ce an tambayi Nana Aisha radiyallahu anha cewa wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙauna, ya fi so cikin sahabban shi? Sai ta ce Abubakar. Aka ce sai wane? Sai ta ce sai Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sai aka ƙara tambayar ta sai waye? Sai ta ce sai kuma Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Wannan yake nuna mana irin matsayi da kuma daraja da wannan sahabi yake da ita a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau an sake tambayan Nana Aisha radiyallahu anha a wani hadithin shi ma ingantacce cewa wa take ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sanya a matsayin magajin shi da a ce yayi hakan. Ma'ana da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya, zai yi wasiya ga wani mutum a matsayin wanda zai khalifance shi, zai ci gaba da jan ragamar al'amuran al'umma bayan shi, dawa take tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa a wannan matsayi? Nan take na Aisha ta ce ba ta tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa wani mutum a wannan matsayi da ya wuce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai aka tambaye ta bayan shi fa sai wa kike tsammani manzon Allah sallam da a ce zai sa a wannan matsayi, zai sanya shi? Sai ta ce sai kuma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Aka ƙara tambaye ta sai kuma wa kike gani? Ta ce bayan Umar ibn al-Khattab sai kuma Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Duka wannan yana ƙara nuna mana falala da daraja ta wannan sahabi mai matsayi Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ƙari akan haka har ila yau, daga cikin abin da yake ƙara bayyana mana matsayi da falala ta wannan sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah shine abin da ya faru a lokacin da almuhajirun da al'ansar suka haɗu a wannan wuri da aka sani da Saqifatu Bani Sa'ida bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su zaɓi wanda zai zama jagora, zai ci gaba da jan ragamar al'amuran al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin gudun kada al'umma ta samu kanta cikin ruɗani. Daga cikin abin da ya gudana a wannan lokaci shine Abubakar Siddiq lokacin da ya miƙe ya fara bayani, shine ya ambata cewa shi a ra'ayin shi yana ganin cewa ya gamsu da wasu mutane guda biyu a sanya su a matsayin waɗanda za su jagoranci al'amarin wannan al'umma. Na farko daga cikin waɗannan mutane shine Umar ibn al-Khattab, sai na biyunsu ya ce shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Wannan shi ma yana ƙara nuna mana matsayi da daraja ta Abu Ubaida, domin mutumin da Abubakar Siddiq zai gabatar da shi a matsayin wanda yake ganin ya cancanci ya zama khalifa Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin shi Abubakar ɗin yana da rai, to lallai wannan mutum ba ƙaramin mutum bane. Haka Umar ibn Khattab radiyallahu anhu shi ma ya ƙara bayyana mana matsayin wannan sahabi mai daraja a lokacin da mutuwa ta zo mishi bayan wannan ba majusan Abu Lu'lu'atal Majusi ya soke shi yana cikin sallah asubahi. Lokacin da Umar ibn Khattab ya fuskanci cewa rayuwar shi ta zo ƙarshe, yake cewa da a ce Abu Ubaida ibn Jarrah yana da rai, to da shi zan miƙa ma ragamar wannan al'amari na wannan al'umma. Idan na je lahira Allah subhanahu ta'ala ya tambaye ni me yasa na aikata haka, sai in ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Abu Ubaida shine amintaccen wannan al'umma. Allahu akbar. Lallai duk mutumin da ya sami irin wannan shaida daga waɗannan jigajigai na wannan al'umma irin Abubakar Siddiq da kuma Umar ibn Khattab, to lallai wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne. A wannan kenan kaɗan daga cikin ainihin wato abin da ya shafi falalar wannan sahabi mai daraja Abu Ubaida a Ibn Jarrah. Baya ga haka, a wannan sahabi Abu Ubaida Ibn Jarrah yana da gudunmawa da ya bayar mai ƙarfi ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi, duk da cewa a bai ainihin wato rawaito hadisai da yawa ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka ya ba da irin tashi gudunmawar a iya abin da ya sawwaka, domin ya rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi ɗaya da al'imam Muslim ya rawaito a cikin littafin shi as-sahih, haka kuma Abu Isa Tirmidhi ya rawaito hadisi ɗaya daga Abu Ubaida a cikin aljami. Sannan yana da hadisai guda 15 a cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. Sannan baya ga haka, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi riwaya daga Abu Ubaida ibn Jarrah, irin su Jabir ibn Abdullah da irin su Samura ibn Jundub da irin su Abu Umama Albahili Sudai ibn Ajlan kenan. Ta iya yiwa wani mai tambaya yayi tunanin cewa to me yasa Abu Ubaida bai rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba masu yawa kamar yadda wasu daga cikin sahabbai suka rawaito. Amsa akan wannan shine Abu Ubaida ibn Jarrah ya rayu tsawon rayuwar shi ne ya shagaltu da ba da gudunmuwa ta ɓangaren yaƙe-yaƙe da kuma buɗe garuruwa da isar da da'awar musulunci. Ma'ana bai tsaya a wuri ɗaya ba, bai yi rayuwa mai yawa ba a garin Madina bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawan rayuwar shi ta tafi ne wurin ba da gudunmuwa ta ɓangaren buɗe garuruwa da isar da da'awar musulunci. Wannan yasa hadisan shi ba su yi yawa ba. Kuma daga cikin dalilai shine bai yi tsawon rayuwa da yawa ba har ta yadda zai tara ɗalibai da yawa da za su yi riwaya daga wurin shi. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa Abu Ubaida ibn Jarrah bai rawaito hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai abu na kusa da na ƙarshe da za mu ambata dangane da wannan sahabi mai albarka shine dangane da ainihin rasuwar shi. Abu Ubaida ibn Jarrah, Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddari rasuwar shi a shekara ta 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wata annoba da aka fi sani da Ta'un Amwas ta faɗa ma garin Sham, inda Abu Ubaida ibn Jarrah yake jagoranta kenan a wannan lokaci a zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab. Wannan annoba ta tafi da rayukan da yawa daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida ibn Jarrah ya kamu da cuta a cikin wannan annoba ta Amwas. Amwas wani gari ne da a halin yanzu yana nan a yankin a ƙasar Urdun, Jordan kenan. Abu Ubaida ibn Jarrah ya yi cuta a wannan annoba, amma ya ɗan fara samun sauƙi daga ƙarshe har ya azama ta ya nufi Baitul Maqdis, masallacin Qudus kenan, ya je ya sallah a ciki. To amma Allah subhanahu ta'ala bai kaddar ya isa zuwa ga Baitul Maqdis ba, mutuwa ta riske shi, ajalinsa ya riske shi akan hanyar shi ta zuwa Baitul Maqdis a wani gari da aka fi sani da Fihil a halin yanzu. A nan Abu Ubaida ya rasu, kuma an ainihin wato birne shi a wannan yanki na Ainihin a garin Jordan. A halin yanzu kabarin shi yana nan a ƙasar Jordan. Abu Ubaida ibn Jarrah ya auri mata biyu kuma ya bar ya haifi 'ya'ya guda biyu. Matar shi ta farko ita ce Hind binti Jabir ibn Wahab, wadda ita ce uwar 'ya'yan shi guda biyu, su ne ainihin Yazid da kuma Umair. Duka waɗannan 'ya'ya nashi guda biyu su ma ba su tsawon rayuwa ba, kusan duk sun rasu tun kafin shi. Sannan yana da mata mai suna Tuhaifa. Waɗannan su ne matayen Abu Ubaida ibn Jarrah guda biyu. Haka wannan sahabi ya ƙara rayuwar shi yana mai ba da gudunmuwa ga wannan addinin musulunci da duk abin da ya mallaka na dukiya ko ƙarfi ko lokaci da duk wani abu da zai iya. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka mishi da alkhairi akan wannan gudunmuwa da wannan gwagwarmaya da ya yi wurin ɗaukaka wannan addinin musulunci. A duka wannan yana ƙara nuna mana daraja da kuma falalar waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin bayan falalar Allah subhanahu wata'ala da kuma sai bayan falalar Allah subhanahu wata'ala ba abin da Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da shi wurin isowar wannan addini zuwa gare mu illa irin ƙoƙari da gwagwarmaya da waɗannan sahabbai suka yi wurin isar da wannan addinin musulunci zuwa ga sassan duniya baki ɗaya. Haka Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci rayuwar wannan sahabi. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mishi daraja da ɗaukaka, ya saka mishi da alkhairi akan irin wannan ƙoƙari da ya yi wurin ɗaukaka wannan addini nashi. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. A nan za mu dakata saboda ƙarewar lokaci, sai Allah ya kai mu shiri na gaba in Allah ya yarda za mu ɗaura daga inda muka tsaya, za mu ci gaba da tarihin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja, masu falala mai tarin yawa. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا.
Tambayar mu ta yau ita ce, a wace shekara ce sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah ya rasu? Tambayar mu ta yau ita ce, a wace shekara ce sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah ya rasu? Tambayar mu ta yau ita ce, a wace shekara ce sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah ya rasu?